Babu gudu babu ja da baya sai mai zuwa. A duk inda wakilanmu suke, muna kira gare su. A duk inda magoya bayanmu suke, muna kira gare su. A duk inda masoyanmu suke, muna kira gare su akan cewa za mu zaɓi Muhammadu Bello Matawallen Maradun a jam'iyyar APC insha Allah. Saboda ƴan uwanmu, mun yi wannan ne da tunanin cewar alƙawali, mun yi wannan ne da tunanin cewa cancanta da tabbatar da adalci, mun yi wannan ne da tunanin za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a mu ta Zamfara, mun yi wannan ne da tunanin cewa wake da idanu da kunnuwa wanda zai saurari ya kalle mu rahama domin mu ga cewa mun ciyar da al'umma mu gaba. Muna godiya gare ku. Muna ƙara jaddada ba kiran da aka samu kuma bi izinin
ta'ala nasara na tare da mu, nasara na a koda yaushe.
Kuma in Allah
ya yarda za mu sake bi one by one
a ko ina
147. Muna da wakilai kuma tabbas za mu isar da sako gare su, kuma za mu dawo mu bi su domin mu tabbatar da al'umma mu masu godiya. Muna nan a kai. Allah ya saka mu kowa.
Da wannan jawabi na mai girma shugaba, za mu gayyaci ɗaya daga
Wanda ya haɗa wannan taro, Malam Kala Muhammad, sarkin malaman Gusau, mai girma tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Honorable Bature Umaru Sambo, shugaban ƙaramar hukumar mulki, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar mulki, da sauran shugabanni 'yan jam'iyya magoya bayan tafiyar mai girma Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, sarkin malaman Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, an haɗa wannan taro domin jaddada mubaya'a da nuna goyon baya ga tafiyar a zaɓe na sati mai zuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Da wannan, da izinin shugabanni da ke wannan wuri, zan ci Malam Naziru Buda domin buɗe mana wannan taro da addu'a. Malam Naziru.
Malam Hamza. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka. Wannan taro da muka zo, wanda mai gidan mai kira mu a wannan gida mai albarka, gidan Wakaliya, muna roƙon Allah ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma malam lafiya, da girma mataimakin gwamna, da girma tsohon ambasada, da girma tsohon mataimakin gwamna, duk da kuka zo wannan wuri, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala wannan gwamnati ta mu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ma Dodo albarka, Allah ya ba Dodo mulki shekara 4 cikin sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka in ya baka gada ka barka duba da shi. Ya Allah, ka ja hannun shi ga kan abin da ka so ka yarda da shi. Ya Allah, muna roƙonka kawo muna aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Ya Allah, kai muna maganin waɗannan musibu da ke damun mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Ibrahim Wakkala Muhammad, mai girma tsohon mataimakin gwamna, Alhaji Muktar Ahmad Anka, Mai girma dattijo kuma ambasada babanmu, Ambasada Bashir Yuguda, mai girma tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Alhaji Bature Umaru Sambo, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, sauran shugabanni da suke wannan wuri, ina ba da haƙuri, lokaci ba zai ba da damar mu ambaci kowa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kahin mu fara bayani, ya kamata mu yi taken jam'iyyarmu. APC! Nasara! Nasara! Zamfara! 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 Gusau ta ɗaya! Gusau ta ɗaya! Gusau ta biyu! Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau duk ɗan jam'iyyar APC wanda yake wannan jiha wajibi ne ya gode ma Allah, domin duk ni'imar da Allah yake yi ya yi ma ɗan jam'iyyar APC a wannan jiha. Na farko, mun samu nasara a yin zaɓen shugaban ƙasa, mun samu shugaban ƙasar Najeriya, mun yi nasara. Wannan ya kamata mu yi godiya ga Allah.
Na biyu,
an yi zaɓe na sanatoci, an yi zaɓe na 'yan majalisar tarayya, duka jam'iyyar APC ita ke kan gaba a wannan jiha tamu ta Zamfara. Don haka mu gode ma Allah, kuma mu sani akwai zaɓe na gaba wanda za a yi na mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da na 'yan majalisunmu na jiha ranar 18 ga wata. Mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu dangwala ma jam'iyyar APC. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Allah shi sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yadda Allah ya ba mu nasara ga Ahmed Bola Tinubu, Allah ya ba mu nasara ga zaɓen Bello Matawalle da sauran 'yan takarkaru. Addu'o'in da malam ya yi da alƙawuran da ya ɗauka, muna tare da malam kuma muna tare da shi lamman wadahaman. Kuma muna fatar wannan taro da muka yi kowa ya koma gida lafiya. Allah ya ba Bello Matawalle nasara. Allah ya ba mu ikon ɗaukar nauyin alƙawuran da aka ɗauka. Kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kamar da kuka ji bayani daga shi His Excellency Malam Ibrahim Wakkala, mun san His Excellency mutum ne mai alkawari, kuma kukan kun san irin zumuncin da ke tsakaninmu da shi mai daraja gwamna har shi mataimakin gwamna. Saboda haka ina kira gare ku bisa ga wannan. Alhamdulillah. To, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da His Excellency ya zo bayani na cewa zaɓe mai zuwa a hito kwar da kwakwai da kwarkwata a zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da duka sauran 'yan takara na jam'iyyar APC. Muna fatar kamar da kuka saba ba da goyon baya ga shi His Excellency Malam Ibrahim Wakkala, ku fito kwaye da kwarkwata ku bi wannan umarni da ya ba da domin samun nasarar zarcewar mai daraja gwamna da sauran dukkan 'yan takara na jam'iyyar APC. Muna muku godiya, Allah subhanahu ta'ala ya taimaka, Allah shi ba mu nasara cikakka kamar yadda ba mu nasara wajen zaɓukan shugaban ƙasa da sauran 'yan majalisa da gabata. Allah saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
APC, APC, APC. Zamfara, Zamfara, Zamfara.
Alhamdulillah. To mutanenmu, mun gayyace ku nan saboda mu ƙara muku tuni akan zaɓen da a tafi. To ya kamata ku san zaɓen da a tafi na mai girma gwamna ne. Kuma muna son mu ga canji na musamman domin zaɓen mai girma gwamna Bello Muhammad Bello Matawallen Maradun. Idan kuka yi haka, to mun tabbatar ana tare 100%. Saboda haka muna kira ga masoyanmu duk inda suke su zo su ba wannan tafiya goyon baya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ce gwamma da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
APC! APC! Nigeria! Nigeria! Zamfara! Ban jiya ba! Zamfara! Zamfara! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sanata! Sanata! Dan majalisar jiha! Dan majalisar tarayya! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, Your Excellency, mai girma mukaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, babanmu dattijon arziki wanda kuma da amana kuma wanda ya gada haƙuri, shi na His Excellency Malam Hassan Nasiha Muhammad Jarman Gusau, wanda Allah ya kaddara a yau ya zo domin ya ganin ma idanu ne al'umma magoya baya tahiyan Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman. A yau, Your Excellency, yana so in shaida ma yau muna cikin tsawon wata 2 Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, tsohon deputy gwamna, wanda tun tsawon lokacin da Allah ya kaddari ya rabu da wannan kujera, kamin Allah madaukakin sarki ya kaddari wani ya gade ta, a waye gari yau kai ma ga ka gade ta, haka yake ta fama da mu babu dare babu rana. Kowane lokaci muka zo mai da bukatan mu zai tsaya ya saurare mu, kuma abin da duk daidai zai aza mu gare shi kuma ya faɗa mana tsakanin mu da Allah mu ƙara haƙuri. Da wannan, Your Excellency, mataimakin gwamna, nake son ka yi sama da mai daraja gwamnan jihar Zamfara sako a wannan wuri na cewa a madadin al'umman Malam Wakkala na jihar Zamfara, especially coordinatoci na jihar Zamfara, local government 14, muna godiya ga irin yadda ya mutunta mu kuma ya nuna na cewa yana tare da mu tsakanin shi da Allah. Ka sani wancan lokaci da ya wuce, Allah shi a shaidanmu kuma kai shaidu ne kai mataimakin gwamna. Abin da ya faru a nan wannan wuri haka radda za a je wa zaɓe wancan karon, Malam Wakkala ya kira duk wani wanda ka APC ga wannan karon, ya ce tsakani ne da Allah ya yanke shawara da daddaren nan kowa tafi ya je wa Matawallen Maradun. Haka aka yi kuma haka ta faru, kuma muna faɗa ma na cewa mu inda an ka san mu muna wannan wurin iya muke, kuma muna da amana, kuma wallahi mu ba za mu ci amanan mai daraja gwamna ba, saboda jagoran da muka bi kwararre ne, ya san abin da yake yi, mutum na mai amana, mutum na mai alkawali, sai dai a ci amana ta ba tare da wai ya ci amanar wani idan ya alkawali da shi ba. Muna godiya ga Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman akan yadda ya riƙe mu amana kuma ya nuna na cewa lallai ya san abin da yake yi, kuma har gobe abin da ka sani wancan al'ummar da aka gare mu can baya, to yanzu muna da lunkin ba lunkin bisa ga irin hankurin da yake yi. Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara akan wannan tayya. Da wannan muke miƙa tsawon godiyarmu ga mai daraja gwamna da sauran mutanen da suka zo wannan wuri. Ubangiji Allah ya saka mai daraja gwamna da alheri, kuma muna kira na ƙarshe don daraja Allah ya riƙe ubangidanmu amana. Mu siyasance ba mu san kowa ba sai Malam Wakkala. Malam Wakkala mun ka sani, mun ka sani, kuma hakika ce muka yi. Don haka ga muna faɗa ma Your Excellency, don daraja Allah, abin da duk za a yi daga nan har mataki na ƙasa, wannan bawa Allah ya nuna ɗan halal ne, kuma ya nuna tsakani ne da Allah yake. Da an kira shi an ce yayi, zai yi, in ma ba ce yayi ba zai.
Dama da an ka bani, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidajensu lafiya. A madadin coordinatoci na 14 Local Government, muna godiya, duk da dai abubuwa sun riga sun yi yawa, mun san yadda da mu sun riga sun yi yawa. Da wannan muke godiya ga irin yadda kun ka tsawo kuka saurari shi ubangidanmu, ko ga al'ummar da yake tare da shi cikin wannan lokaci. Allah saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma mataimakin gwamna zai gabatar da jawabi domin karɓar su, da kuma daga bisani za su same shi har gida domin a yi hotuna da duka wanda suka mata domin a sallami jama'a su tafi. Your Excellency, da wannan za hannun tafin magana gare ka domin gabatar da jawabin ka, mai girma shugaba.
Nasara! Zamfara! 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 To Wakkala, salamu alaikum. Musawa, Gusau tawa ce. Ya Allah ba. A saurara, ya isa. To yayi, yayi. To tsaye kuma. To jama'a Wakkala, salamu alaikum. Allah za mu godiya da ya raya mu ya gwada mana wannan lokaci. Yau ga mu cikin rana, amma saboda godiya ga Allah da kuma biyayya da soyayya wadda Allah ya muna tsakaninmu da Malam Ibrahim Wakkala. Jama'a ku saurara, a saurara, a saurara. Wannan soyayya da gani ta gaskiya ce zahirinta. Yau ga al'umma a cikin rana, tun daga shugabanmu Alhaji Bashiru Guda da masoyanmu irin Mutari Ahmed Anka da Bature Umar Sambo da kantoma na Gusau Local Government da kuma tsohon kantoma da dukkan shugabanni, mun zo nan domin mu taya masoyinmu, dan uwanmu Malam akan jawabin da za yi. Jama'a, wannan ya nuna soyayya da muke da ita tsakaninmu. Wannan soyayya da ya nuna, soyayya da a tsakaninmu, hakikatan soyayya ce ta gaskiya. Domin mi, idan babu soyayya ba za mu shiga wa rana ba, mu yi tsaye, mu tsaya muna sauraron jawaban shugabanni. Kun nuna ku soyayya ce, kuma soyayya ta gaskiya fi sabilillahi. Alheri yana da ɗimbin yawa a ɓangaren sulhu. Jama'a, idan mun diba can baya, Abdulaziz Yari tare da Mahmud Aliyu Shinkahi da Ahmed Sani Yariman Bakura da Alhaji Sanin Jaji duk babu a tare da Malam Wakkala. Amma yau gashi Allah maɗaukin sarki ya ɗinke igiya guda maɗauri guda. Yau ga Dr. Bello Matawallen Maradun, ga Dr. Bello Matawallen Maradun, ga Malam Ibrahim Wakkala, ga Alhaji Abdulaziz Yari, yau ga Sanin Jaji, ga Mahmud Aliyu Shinkahi, ga Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura. Jama'a, wannan soyayya ba karama ba ce, kuma shi an wani yin sulhu. To kuma don wannan sulhu, yau malam can baya ya yi kira, kuma yanzu ya dawo ya ƙara yin kira, ya nuna cewa ba san kowa ba sai mai amana, sai wanda ya kula su. Alhamdulillahi, jin wannan abu ya muna daɗi cewa malam a zaɓi Dr. Bello Matawallen Maradun ranar Asabar ta sama. To wannan ba ƙaramar soyayya ba ce, ba ƙaramar farin ciki ba ne. Don haka muna godiya ga malam. Irin wannan al'amari da ya nuna, al'amari ne na malanta, al'amari ne na sanin ya kamata. Malam, ka sani a wurinmu kai babban mutum ne, kai mutum ne mai amana, ko muna tare da kai, muna tare da amana da a tsakaninmu da kai. Kuma in Allah ya so, sauran dukkan manyan da ba su samu zuwa nan ba, irin Abdulaziz Yari Abubakar da shi da Mahmud Aliyu Shinkahi da Ahmed Sani Yariman Bakura da Alhaji Sanin Jaji, za mu gaya masu wannan ɗauki ba daɗi da kai da kuma soyayya da ka nuna. Kuma muna watan ranar Asabar ta sama mu ga wannan umarni da malam ya baku a cikin akwatunan. Jama'a, an yi alƙawali, an yi alƙawali, an yi alƙawali. Idan duk wanda ya alƙawali ya daga hannu, duk wanda ya alƙawali ya daga hannu, duk wanda ya alƙawali ya daga hannu. To muna godiya.
Game da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamnan mu na jihar Zamfara da Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau. Mai girma tsohon mataimakin gwamna Alhaji Muhtari Ahmad Anka Sardauna Anka. Mai girma shugabanmu, jagoranmu Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, tsohon mataimakin gwamna kuma sarkin malaman Gusau. Mai girma ambassador Alhaji Bashir Yuguda Dattijo. Mai girma Right Honorable tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara Alhaji Bature Umaru Sambo. Mai girma kantoman mulki na karamar hukumar mulki ta Gusau Alhaji Sanusi Muhammad Sarki. Mai girma tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau Alhaji Babangida Abdullahi. Mai girma shugaban jam'iyyar mu ta APC a wannan karamar hukuma Alhaji Dan Aya. Masu girma, dukkan waɗanda suka halarta a wannan wuri, ina amfani da wannan dama ta yau in nuna farin cikinmu da godiyarmu da alasan barka da tunani a jiya ya zo a ce a kira waɗannan bayan Allah su zo. Da manufa ita ce kawai a aika sako cewa ga inda aka tsaya kuma inda ake nan ake, ba abin da ya sa aka yi shakin ko aka girgiza. To amma dai aka ga cikin daren nan a aika saƙonni, amma ga shi kuka yi faran dango kuka halarto wannan wuri. Muna godiya tun daga shugabanninmu da suka halarci wannan zama, aka faɗa musu tsawon lokaci amma suka muhimmanta da taron suka halarto wannan zama. Allah saka muku da mafificin alkhairi. Kuma da kuka halarto daga wurare daban-daban, garuruwa daban-daban, tun da karamar hukuma 14 da sauran gundumomi da kuka zo wannan taro kuka tsaya a cikin wannan rana, mazanmu da matanmu, Allah saka muku da alkhairi. Matasa da kuka ba da gudunmuwa kuka halarto wannan wuri, Allah saka muku da alkhairi. Dukkan waɗanda a jami'an tsaro da 'yan jarida da sauran 'yan social media da suke a wannan wuri da suka zo cikin ƙoƙarin lokaci da aka ba sanarwa, Allah ya saka.
Alhamdulillah wa bi ni'matillahi tatimmu salihat. Wato kamin in yi addu'a a kai, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku damuwa, mu kuma Allah ya yi muna damuwa baki ɗaya. Wannan shimfiɗa ne kamin mu shiga addu'ar da za ta ba, muna fatan Allah ya karɓe ta ba dodo nasara, ya ƙara dodancewa. Allah ya sa mu dace. Bayan mun yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah muna daga hannuwanmu za mu ce: Allahumma ij'al jam'ana haza jam'an siyasiyan marhuma, waj'al tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma, ولا تجعل فينا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما. Allah, abinda muke roƙo a wurinka, mu bayinka ne masu rauni. Allah ka karfafe mu, kai ke da ƙarfi, kai ke ƙarfafa mai rauni. Allah ka karfafe mu. Allah, wannan jagora namu, Allah ka jarabce shi yayi haƙuri. Allah ka gaya muna a bisa harshen annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan Allah yana son mutum ya sibu minhu. Alhaji Malam Wakala, Allah ya ƙara maka albarka. Mun san jarabobin da kai kuma kana ƙoƙarin cin su, kuma ka ci kashi 75 a cikin su. Ya Allah, wannan jarabawa mu mun gane cewa Allah yana son ka. Malam Wakala, ka ƙara gode ma Allah. Wannan taro da sun ka zo ba da igiya an ka jawo su ba, ƙarƙashin soyayya ce tsintsa. Allah ya tara mu da mu da kai da al'ummar da a wannan wuri, har da wayannan masu kayayyaki da muke gani, rundunonin Allah, insha Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah, bayanka masu daraja wayanda sun ka tsaya har wannan taron ya tabbata, ya Allah ka yi musu mafificin alheri. Allah ka saka musu da mafificin alheri. Allah ka ƙara ma Malam Wakala albarka. Allah, mataimakin gona mai ci yanzu ka ƙara mishi albarka. Tsofaffin mataimakin gwamnonin da sun ka wuce, ya Allah ka san bukatunsu, ya Allah ka biya musu bukatunsu, ya Allah ka biya musu bukatunsu. Tsohon waton kakakin majalisa, ya Allah ka ɗore mishi bayan shi, ka ɗore muna mu duka bayan mu, ya Allah ka biya mana bukatunmu.
Ya Allah, yanda ka ba Dodo wannan mulki 19 ba tare da yayi zufa ba, ya Allah ka maimaita muna. Ya Allah, ka sanya duk ƙuri'an da za a dangwala, Allah ka liƙe ma wancan ɓangare ido duk lokacin da za su dangwala da ƙarhinka. Ya Allah, ka saukar da rundunonin mala'ikunka su kafta hannuwansu daga dangwala ma wancan su dangwala ma Dodo, ya Allah, da sauran duk waɗanda suke neman wani mukami don ci gaban jihar Zamfara. Halin da muke ciki a cikin jihar Zamfara, ya Allah, mu bayinka ne, Allah ka ɗaukake muna, ya Allah ka ɗaukake muna, Allah ka ɗungungulo muna da arziki ta inda muke zato da inda ba mu zato, ya Allah. Ya Allah, ka zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah, jihar ka kai alƙawalin wanda kai ke ba mulki, kai ke ba da mulki ga wanda kake so. Ya Allah, kana son Dodo, ya Allah ka ba Dodo wannan mulki cikin sauƙi. Ya Allah, ka ba Dodo wannan mulki cikin sauƙi. Allah, tunanan da ake yi ma Dodo, ya Allah ka tabbatar da wannan tunanan. Allah ka shige mishi gaba, ka riƙe mishi gaba. Allah, ya Allah, kada ka bar shi da dubarun shi. Allah, koda ya so kaucewa, Allah ka tankwaro shi ya aikin alheri. Allah ka sanya rahama a cikin zukatan shi. Allah, muna son ƴan wato ƴan jaridu da sun ka zo nan su yada ma Dodo cewa bayan Allah ba don komi ba, don soyayya ya dace mulki, domin jin daɗin mulki cikin 100, wato cikin 100 kashi 95 wato ya kasance ga al'umma, ya ɗauki kashi 5 kawai. Ya Allah kai muna haka, ya Allah kai muna haka. Allahumma inna nas'aluka mujibatur rahmatik wa azaim maghfiratik wa salamatu min kulli ithm wa ghanimatu min kulli barr wa fawzun bi jannatin wa najatun minan nar, bi fawzin wa jannatin wa najatun minan nar. Allah ka nuna muna ranar farin cikin mu mun dawo wannan wuri. Ya Allah ka faranta muna rayuwar mu. Ya Allah, masu neman abin tuwo, ya Allah ka ba su. Masu mata ɗaya, ya Allah ka ɗaga su su kai mata biyu. Ya Allah, wanda bai da, ya Allah wanda bai da, ya Allah wanda bai da ka bashi. Mai uku, ya Allah ka sa ya kulle. Mai uku, ya Allah ka sa ka kulle. Ya Allah, mai kulle, Allah ka sa ya kulle.